A yau za mu tattauna ne akan wasu muhimman dalilai wanda dukkan wani ɗan ƙasar Nijar ya kamata ya san waɗannan dalilan. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da waɗannan cikakken dalilai. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka fara muku matashiya a farkon wannan bidiyo namu, za mu tattauna ne game da wasu alkhairai da ƙasar Nijar ta cimmawa na ɗan wasu lokaci kaɗan tun lokacin da shi Janar Tchiani ya amsa wato mulki a ƙasar Nijar kenan. Wato ina maganan tun wajen shekara 2 kenan zuwa shekara 3 za mu ce, shekara 2 dai haka. A lokacin da Tchiani ya amsa mulki a hannun Bazoum, Tchiani ya yi wasu abubuwa da dama wanda wasu sun ji daɗin shi, wasu kuma ba su ji daɗin shi ba. Dama ita haka rayuwa take, za ka faranta ma wani, wani kuma za ka ɓata mashi saboda ɗan adam tara yake bai cika goma ba. A lokacin da Tchiani ya amsa mulki a hannun Muhammadu Bazoum, tabbas lokacin Tchiani ya duba ya ga cewa ashe irin badakalan da ake yi wato a ƙasar Nijar dole ma talakawa su dinga faɗawa cikin tashin hankali da kuma irin matsaloli haka. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shi Janar Tchiani akwai wata wato kamfani wanda ita ƙasan Faransa take da wannan kamfani a ƙasar Nijar, inda ƙasar Faransa ita ke da wato rinjaye akan percentage da ake badawa tsakanin ƙasashe biyun. Don idan za a kasa a over 100, wato tabbas ƙasar Faransa takan ɗauka 70%, iya abin da ƙasar Nijar ke iya samu baya wuce 30%. To wannan dalilin ya sa shi Janar Tchiani ya hanga ya hango ya duba ya ga cewa ai bai kamata a ce haka yana faruwa ba, tunda wannan ƙasa, ƙasar Nijar, ita ke da waɗannan ma'adinai da ake haƙa ake ƙoƙari kuma ana sarrafa shi a ƙasan. To don me kuma za a ce idan an haƙa ma'adanan nan an sarrafa shi a wannan ƙasa kuma ake fita da shi, amma sai ya zamanta a ce ita ƙasar Nijar ɗin ita ke da lowest rate? Ai bai kamata ba, ya kamata a ce take da higher rate akan irin wannan lissafi da ake yi. Yana ganin hakan bai yiwu ba. Wanda kuma su shugabannin bayan su suka saki abubuwan saka-saka yanda har su wa'incan suka yi ƙoƙari suka samu dama suke yin abin da bai dace ba. Wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da shi yake ɓata ma mai girma Janar Abdurrahman Tchiani rai har ya kai ga ya dakatar da.